من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya rayar da mu cikin addinin musulunci, ya kawo mu darasinmu na karatun littafin Muwatta na al-Imam Malik bin Anas, Imam Dar al-Hijra rahmatullahi alai, wanda muke gabatarwa wannan masallaci na malamin mu Sheikh Muhammad Abbaji rahmatullahi alai. A yau muna ranar, wato ranar 10, na'am, 10 ga watan Zulqa'ida, watan 11, shekara 1444 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 30 daidai ga watan 5, 2023. Za mu tashi akan babi na bakwai, babi da malam ya anwana da cewa babu ma ja'a fil mashi bir ra'si wal udhunain. Mun shiga babi mun karanta, amma lokaci yayi muka tsaya, ba mu yi bayanin wato tarjaman abin nan darasin ba. Za mu tashi akan wato darasi na 16 ko 17 ne yau? Na'am, na'am, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: كتاب الطهارة، باب ما جاء في المسح بالرأس والأذنين. وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يأخذ الماء بأصبعيه لأذنيه.
Na'am, wasil.
وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن جابر بن عبد الله الأنصاري سئل عن المسح على العمامة فقال: لا، حتى يمسح الشعر بالماء. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه عروة بن الزبير كان ينزع العمامة ويمسح رأسه بالماء. وحدثني عن مالك عن نافع أنه رأى صفية بنت أبي عبيد امرأة عبد الله بن عمر تنزع خمارها وتمسح على رأسها بالماء، ونافع يومئذ صغير. وسئل مالك عن المسح على العمامة والخمار فقال: لا ينبغي أن يمسح الرجل ولا المرأة على إمامة ولا خمار، وليمسحا على رؤوسهما. وسئل مالك عن رجل توضأ فنسي أن يمسح على رأسه حتى جف وضوءه، قال: أرى أن يمسح برأسه، وإن كان قد صلى أن يعيد الصلاة.
قال رحمه الله يتي: باب ما جاء في المسح بالرأس والأذنين. Babin da ya zo da bayani akan hukuncin shafan wato kayi da kuma kunnuwa. Mun san shafan kayi farilla ne a cikin farillan alwala bi nassil Qur'ani, inda Allah maɗaukaki ke cewa: wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ku shafa kawunanku yayin da kuke alwala. To amma magana akan shafa da rawani, ba gashi ne zalla ba, akwai rawani akan mutum, ya hukuncin shafa akai? Shine malam ya ce: waddathani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma kana ya'khudhu al-ma'a bi isbu'ayhi li udhnayhi. Abdullah Ibn Umar ya kasance yana ɗaukan ruwa da wato yatsunsa saboda Shafan kunnuwansa. Yana ɗaukar ruwa da yatsunsa saboda shafan kunnuwansa. Wannan yana nuna ba da ruwan da ya shafe kawunansa ko in ce kansa yake amfani ba. Mun karanta akwai, muka ce akwai hadisin Abdullahi bin Zaid na wato ɗaukan ruwa saboda shafan kunnuwa musamman, amma hadisin akwai magana a kai. Kuma muka tsaya akan cewa a wannan halin idan mutum ya shafa kansa da ruwan shafan kunnuwa, alwalarsa ta yi, ya yi daidai, ya yi aiki da hadithin al'udunani minar ra'as, su ma kunnuwa ɗin daga kai suke, saboda haka abin da ya shafi kai hukuncin ya wadatar, da danshin ruwan shafan kayi mutum zai iya shafan kunnuwansa ya wadatar. Amma idan mutum ya jaddada ruwa fa saboda shafan kunnuwansa, alwalarsa ta yi, shi ma ba wanda za a zarga ba ne, lakin al'aula al'ula. Na'am. Sai mala ya ce, وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما الأنصاري، جابر بن عبد الله الله يقارى ما سيدا، سئل عن المسح على العمامة، أن تنبيش أكن شافا أكن رواني، فقال سي جابر يتي لا آآ بزي شافا با حتى يمسح الشعر بالماء، ko hatta yumsaha ash-sha'ru bil ma'i, har sai an shafa gashin da ruwa. Kenan a nan ba za ka rufe kanka da rawani gaba ɗaya, ana magana kenan rawanin ya haɗu da gashinka. Amma idan da hula ne da kuma rawani a kai, ka ratar ta yi yawa. To amma gashinka ne sai ka rufe da rawani, sai ka zo shafan kai, ko ka ɗaure rawanin ne saboda sanyi ko ƙura ko wani dalilinka, ko kuma ka sa rawanin haka da ka zo shafan kai, idan ba har ba a ɗaure ba ne, babu wahala mutum ya ɗaga rawani ya shafa kai ko? Amma idan ka ɗaure rawanin zuwa ƙasa ko ka ɗaure shi ta baya, ka kunce shi ka shafa kanka akwai kunci. A wannan halin zai yi ka shafa akan rawanin ne ka tafi? Shine yake cewa a'a, har sai an shafe gashin wato da ruwa. Tunda nassin Qur'ani ya nuna wamsahu bi ru'usikum, ba a ce bi imamatikum ba, ba a ce ku shafa akan rawani ba, ku shafe akan wato gashin ku. Sai kuma ya ce wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwata anna abahu Urwata bin Zubair kana yanzi'u al-imamata wa yamsahu ra'sahu bil ma'. Shi Urwa dan Zubair radiyallahu anhu yana cewa ya kasance yana cire rawani a kansa sai ya shafe kansa ɗin wato da ruwa. Sai kuma ya ce wa haddathani an Malik an Nafi'in annahu ra'a, shi Nafi' ya ga Safiya bintu Abi Ubaid, wato ya ga Safiya ir Abi Ubaid matar Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, tanzi'u khimaraha, tana cire khimar ɗinta a kanta, wa tamsahu ala ra'siha bil ma, tana shafe gashin kanta da ruwa. Wa nafi'un yawma idin saghir, a wannan ranan da al'anafi ya gani shi yaro ne ko, amma an babba ne balagagge bai halatta ya gani ba. A nan za mu ga hatsari da kuskure da ake aikatawa, kasancewar an haɗu a gidajen haya, mace za ta zauna tana alwala, mijin wani shi ma yana alwala, ta buɗe gashinta ta shafa, ko kuma ana cikin itikafi a masallaci, an fita ana amfani da ruwa wuri guda, mace ta tsuguna duk kirjinta yana lilo, ko kuma gashinta a waje, ta ɗaga zuwa gwiwa tana alwala. Wannan duka tabargaza ce, barna ce, zamanta a gida ya fi mata itikafin da take yi. Saboda haka irin waɗannan a gyara su. Kaga Nafi aka ce wa kana yawma idin Nafi saghir, Nafi lokacin yana yaro, don inda shi babba ne da bai ga gashin ba. Wannan kuma mun yi magana a wancan lokacin cewa yana daga cikin malaman hadisi suna maganan cewa yaro idan ya ji hadisi a yana yaranta, in ya kiyaye, in ya girma ya ba da hadisin, za a yi aiki da shi. Saboda dalilin hadisi Mahmud bin Rabi' wanda yana cewa aqaltu minan nabi sallallahu alaihi wasallam majjatan majjaha fi wajhi wa ana ibn 4 sinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mun tofi a fuskata Lokacin da ya min tofi a fuskata ni dan shekara 4 ne. Yana da shekara 4 ya kiyaye wannan, amma bai ba da labarin ba sai da ya girma. Saboda haka ƙarami in ya ɗauki ilimi zai iya bayarwa idan ya girma. Haka kuma wanda yake kafirci in ya samu ilimi, in ya musulunta ya bayar, za a karɓa. Sai ke cewa wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik rahimahullah, anil mashi ala al-imama, game da shafa akan rawani. Fa qala, Imam Malik ya ce, la yanbaghi an yamsaha ar-rajulu, bai dace ba mutum ya shafa, wala al-mar'atu, ko kuma mace, ala al-imamati wal khimar, game da mutum ya shafa akan rawani kadai ko mace ta shafa akan khimar ɗinta wanda ta rufe gashinta kadai. Wal yamsaha ala ru'usihima, su shafa bisa kawunansu. Sai kuma wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik, an rajulin tawadda'a, game da mutumin da ya alwala, fa nasiya an yamsaha ala ra'si, sai manta ya shafe kansa, hatta jaffa wudu'u, har alwalarsa ta bushe. Qala, ya ce, ara an yamsaha bi ra'sihi, ni ina ganin ya shafa kansa din kadai, wa in kana qad salla, in kuma ya riga yayi sallah kafin ya shafe kan nan, an yu'ida salata, to ya mayar da sallah saboda ya bar farillan alwala a cikin sallar. Wannan magana da makamantanta mun yi a baya in ba a manta ba, game da mutumin da ya bar lum'a. Lum'a, mutum ya bar wani gibi a fuska, a kafarsa, wani yanki bai wanke ba, ko a hannu wani wuri bai wanke ba, ya yi alwala ya je ya zauna, sai aka tunatar da shi ko shi ya hanga. To yanzu in ya tashi wurin ne kaɗai zai wanke ko kuma alwalan ne zai sake? Mun kawo hadisin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya yi alwala bai wanke dunduniyarsa ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya je ya mayar da alwala. Me yasa aka faɗi haka? Saboda yankewa da ya yi tsakanin niyyar alwala da lokacin wankewa. Anan Imam Malik rahimahullah yana gani fuskar wato wajibcin muwala a cikin alwala zai wajaba ne ma'a tazakkuri, tare da tunawa. In ka san kana alwala kana tune, to wajibi ne ka jera su. Amma idan mantuwa ta shiga tsakani, to wannan wajibcin ya faɗa kanka. Duk lokacin da ka samu wato dama ko ka tuna, to za ka aikata wannan guri da ka bari, wato shi kaɗai ya wadatar. Amma abin da yake biyo baya, idan har ka yi sallah kafin wannan kuma sallah ba za ta yiwu ba sai da cikakkiyar alwala, to yana ba da shawaran ka sake yin sallar da ka yi wadda ka yi ba tare da ka wanke wancan wurin ba. To mun dai ji hadisai, ko kuma ce athar da muka samu daga wato na Jabir da na Abdullahi bin Umar da kuma tambayan da aka yi Imamu Malik da sauransu. Wannan sun nuna idan mutum zai yi alwala ba zai shafe akan rawani kadai ba, sai dai ya shafe akan kansa. To amma akwai, kamar yadda muka sani, akwai hadisai da aka samu daga Amr dan Humayd ad-Damri wanda yake cewa na ga Manzo sallallahu alaihi wasallam wato yayi alwala yana shafa akan wato rawaninsa, akan imamansa. Hadisi ne sahihi a cikin Bukhari a cikin wato babin alwala. Sannan kuma hadisi Mughira wanda yake cewa tawadda'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa masaha ala al-khuffaini wa ala wal imamati. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala sai ya shafa akan huffinsa kuma yayi shafa akan rawaninsa. Hadisi ne daga Imam Tirmidhi, hadisi ne ingantacce. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana cewa man lam yutahhirhu al-masu ala al-imamati fala tahharahu Allah. Wanda shafa akan rawani bai tsarkaka shi ba, to kar Allah ya tsarkaka shi. To ya za mu haɗa wannan magana da wancan magana? Su Imam Malik da waɗanda suka tafi akan wannan mas'ala ta cewa sai an shafi kai sun tsaya ne a nassin aya wamsahu bi ru'usikum. Su kuma wa'ancan sun tafi akan yadda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To shine malamai wasu suka zo suka hada duka biyu suka ce eh, zaka shafa akan ka bisa akwai rawani, amma kar ya zama Rawanin ya rufe kan gaba ɗaya. Wani wurin gashinka ne, wani wurin rawani ne. Ka shafe sashin gashi, ka shafe sashin rawani, in ka yi haka yayi. Amma rawani gaba ɗaya ya rufe gashi, ba inda za ka taɓa gashi, a nan baka zamanto ka yi masu ra'asi ba. Wannan sun haɗa ne bainal dalilataini, ko kun ce bainal adilla. Aljam'u aula min at-tarjih. Allah ya samu dace. Nan kuma, na'am, mun yi magana akan an yi da salata ba? Na'am.
قال:
Wasil, wasil.
باب ما جاء في المسح على الخفين. حدثني عن يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن، حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الله بن زياد من ولد المغيرة بن شعبة عن عباد بن زياد من ولد المغيرة بن شعبة عن أبيه عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذهب لحاجته في غزوة تبوك. ذهب لحاجته في غزوة تبوك. قال المغيرة: فذهبت معه بماء، فجاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فسكبت عليه الماء فغسل وجهه، ثم ذهب يخرج يديه من كمي جبتيه، فلم يستطع من ضيق كمي الجبة، فأخرجهما من تحت الجبة، فغسل يديه ومسح برأسه ومسح على الخفين. فجاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعبد الرحمن بن عوف يؤمهم، وقد صلى بهم ركعة، فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الركعة التي بقيت عليهم، ففزع الناس. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أحسنتم.
Mal rahimahullah ya ce a wannan babin, babu ma ja'a fil mashi alal khuffain. Wannan babi ne da ya zo game da bayani na hukunci akan wato shafan wato huffi. Shafan huffi, wato shi huffi dai asalin kalma ce ta Larabci, wato safa ce ta fata da ake sawa kafa saboda kare kafan daga sanyi ko wani abu mai kama da haka. Yadda dai mutane suke sa safa, haka ake sa huffi, da jemammen fata ake yin sa, yana rufe wato har zuwa idon sawu. To a wannan lokacin idan mutum ya sa huffi, in lokacin da alwala ya yi, ya zo yana wanke hannaye da ƙafafu, abin nan, fuska da hannaye, idan ya ce zai kunce huffin sannan ya wanke, akwai kunci. Duk sallah sai ka kunce ka cire, kuma ka wanke kafan, kuma kafa a jike ka ɗauka ka sa, kaga akwai kuntatawa. To addinin Musulunci kuma ya zo mana da sauƙi ne. Kullum abubuwa Allah yana kawo mana sauƙi cikin lamura wanda mutum idan zai yi akwai kuntatawa, sai ka ga sauƙi ya zo. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah maɗaukaki yana nufin ku da sauƙi ne, bai son ku da kunci. Sai kuma subhanahu ya ce, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai muku kunci ba a cikin addini. Addinu yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Sauki ne addinin Allah, ba wanda zai tattara addini ya ce runguma da ƙarfi, face sai addinin ya rinjaye shi ya faɗi ta baya. Sai dai kuma saukin bisa ilimi ake yi, saukin bisa dalili ake yi, ba kai za ka nema wa kanka sauƙi ba. Ai addini sauƙi ne, bari in bar azumi, yanzu ana zafin rana, ai akwai alsa, ka girka abincinka, a ce addini sauƙi ne. Lokacin da kake jin baccin asubahi ka tashi sallah, ka ce addini sauƙi ne, ka yi bacci, zai yiwu? A'a.
Saukin abin da dalilin shari'a ta kawo sauƙi shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hadisi na Jabir, if'al wala haraj, hadisin aikin hajji, mutane suna tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi zai ce if'al wala haraj, if'al wala haraj.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481.
Sai wasu malamai suka rubuta if'al ala la haraj ɗin nan, suka kawo wasu abubuwa suka dora a ƙarƙashin wannan.
Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.
Sai wasu kuma suka ce hatta la yakuna haraj, har kar ma a samu haraj din. To a lura da wannan janibi na saukin addini. Sauki ne wanda zai ƙara maka himma, ba sauƙi ne wanda zai ƙara maka kasala ba. To shafa akan hufi mazhaba ne manya guda uku ake da su. Akwai mazhabar da suka kore shafa akan hufi, suka ce sam sam ba za a yi ba, ba daidai ba ne a yi shafa akan hufi. Wannan har a cikin sahabbai akwai waɗanda aka ce sun faɗa, amma duk sahabi da aka rawaito zancen ya ce ba za a shafa hufi ba, to an samu dalili ingantacce daga gare shi da ya nuna za a yi shafan hufi. To kaga ko ya faɗa wancan magana ba za a aiki da ita ba. Haka wasu daga cikin mutanen baya. Me dalilin ku ya ku waɗanda kuka ce ba za a yi shafa akan hufi ba? Suka ce dalilin su ita ce ayar Ma'ida. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, yanzu mun karanta yani yanki ba, famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. To ku wanke kafafuwa zuwa idan sawu ɗin nan. Suka ce wato aya ce karara ta shafe zancen shafa akan huffi. Wannan shine babban dalilin su. Sai suka ce bayan wannan sai waɗanda suka ce shafan ba wai huffi za a shafa ba, ko babu huffi kafa farillansa shafa ne su a wajensu. Ko ba huffi kafanka a waje, in kayi alwala ka zo sai dai a shafa akan tafin kafan, shikenan su je su yi sallah. Wannan mun san mazhabar, wato mazhabar Rafida. Rafida suna da wannan mazhaba, suna tafiya akai tare da wasu su suna yi saboda kin yadda da wancan fahimta, wasu kuma suna yi saboda taqiyya, ɓoye aqidarsu, wanda kuma manhajin su ne dama. Sai kuma manhaja ta mazhab na Ahlus sunna wal jama'a na cewa shafa akan huffi kafar mutum a cikin alwala na da farillai guda biyu. Farillar kafa idan babu huffi shine wankewa, kamar yadda farillar kafa idan akwai huffi shine shafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafan huffi. Malamai da suka ce za a yi shafan huffi sun mayarwa masu cewa an shafe huffi da ayar Ma'ida, suka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan shafan huffi nan, yanzu hadisi da muke magana a yaƙin Tabuka aka yi shi. Yakin Tabuka kuma a shekara 9 ga hijira ne, yana daga cikin yaƙe-yaƙen Annabi na ƙarshe. Saboda haka babu zancen wannan hukuncin, wato an shafe shi. Kuma hadisai da suka zo akan shafa akan hufi hadisai ne wanda suke mutawatirai daga sahabbai daban-daban, lafuzza daban-daban, a lokuta daban-daban. Shine malam ke cewa wa haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Abbad bin Ziyad. Ko yana shi Abbad bin Ziyad yana daga cikin wato ƴaƴan Mugira bin Shu'ba radiyallahu an abihi, daga babansa ko na'am, min waladi Mughira, wato shi yana daga wajen ƴaƴan Mugira, kamar jika kenan yake ga Mugira, daga babansa sai kuma daga Mugira bin Shu'ba radiyallahu an. Mugira yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dhahaba li hajatihi fi ghazwati Tabuka. Kaji ba, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya je ga bukatarsa a yaƙin Tabuka, tunda a fili ne a jeji ake, lokacin da Annabi zai biya bukatansa sai ya nemi wani ya ɗauko abun tsarki ruwa ya bi shi da shi. Idan babu ruwa zai cewa sahabin nemo mun hoge guda uku wanda zan yi istijmar da su, kamar yadda ga Ibn Mas'ud ya zo masa da hoge biyu da kashin awaki, Annabi ya mayar da ɗayan ya karɓi biyun. To sai yake cewa manzo da ya je biyan bukatarsa a yaƙin Tabuka, qala Mughira, Mughira yake cewa fa dhahabtu ma'ahu bima'in, kaji ba, sai nabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwa. Fa jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga biyan bukatarsa, fa sakabtu alaihi alma'a, sai na zuba masa ruwa. Sakabtu alaihi ay na karkata na zuba masa ruwan. Fa ghassala wajhahu, ya wanke fuskarsa. Thumma dhahaba, sai ga Annabi ya tafi akan me, Yukhrij yadayhi min kummai jubbatihi, ya je zai fidda hannunsa, hannayensa ta hannun jubban da ya sa, alkyabban da ya sa, jubba kamar riga ne wanda yake da hannaye. To annabi ya zo zai cire hannayensa, to hannun ya yi matsi, idan ya ce zai cire hannunsa ba zai yiwu ba, sai ya mai da hannunsa ɗin sai ya sauke ta ciki, sai ya ɗaga a nan, sai ya fito da hannayensa da ƙasa. Shi ne ke cewa falam yastati, annabi bai iya cire hannayensa ba, min diqi kummayil jubba, saboda matsin hannayen wato aljubba ɗin. Kaga ƙarancin tufafi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ciki, ba wasu wadatattun tufafi ba ne yake da su, balle ka ce ina ma da ya canza kaza, ina ma da an yi masa kaza. Sai ce faja'a rasul, haka ne, fa akhrajahuma min tahti aljubba, sai annabi ya fidda hannayensa daga ƙasar wato jubba din. Fa ghassala yadayhi, sai wanke hannayensa, wa masa ra'sahu, ya shafa kansa, wa masaha ala al-khuffaini, sai kuma annabi ya shafa akan huffayensa guda biyu, huffayensa guda biyu. Fa jaa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bayan annabi ya idar da alwalan kenan, ya tashi ya zo, yana zuwa wa Abdurrahman ibn Auf ya ummuhum, sai annabi ya tarar da Abdurrahman ibn Auf yana wa mutane limanci, yana musu sallah. Kaga lokacin sallah yayi, annabi bai zo ba. Wa qad salla bihim raka'a, Abdurrahman ibn Auf yayi raka'a guda tare da musulmai, annabi kuma ya zo ya tada raka'a ɗaya. Fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-raka'ata allati baqiyat alaihim, sai annabi yayi sallan wannan raka'a ɗaya da ta rage musu, ya bi Abdurrahman yayi sallah. Da suka idar da sallah, sai aka yi sallama, sai aka ga annabi ya tashi yana cika sallah. Fa fazi'an nasu, sai mutane suka firgita, kai yau manzan Allah ne muka bar shi a sallah? Falamma qada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallarsa, qala, sai ce da su ahsantum, kun kyautata, kun yi daidai. Sallallahu alaihi wasallam bai musu faɗa ba, bai ce me yasa ba ku jira ne ba, ni manzan Allah yau za ku riga ne? Abdurrahman sai ka gani. Annabi bai haka ba. Sai ce ahsantum. Wannan hadisin wato Imam Muslim ya kawo shi a sai kasan Imam Muslim tartibinsa na littafin da tarjamansa suna tafiya daidai, sabanin Imam Bukhari. Imam Bukhari ba wanda zai gane tarjamarsa sai malami, amma Imam Muslim ya kawo hadisin a babin da ke cewa babu taqdimul jama'ati man yusalli bihim idza ta'akhkhara al-imam, babin da ke karantar da jama'a za su gabatar da wani yayi musu limanci idan liman yayi jinkirin zuwa. Kaga wannan tarjuma, amma Imam Bukhari fa al-Maghazi ya kawo hadisin. To wannan hadisin ya nuna mana me? Ya nuna mana shafa akan huffi ana yin sa idan ana cikin alwala. Malamai suka ce da farko mutum zai shafa akan huffi yana da sharadi, ba kawai ba ne huffi huffi mutum ya shafa ya tafi. A'a, ya zamanto huffin ka sa ne bayan ka idar da alwala, ba da an tagsila kiltar rijlai, dukkan kafafuwanka biyu ka wanke su. Idan ka wanke kafar dama ka sa huffi, ka zo ka wanke na biyu ka sa huffi, ba za ka shafa ba. Dukkan su biyu ka idar da alwala cikakke, sannan ka sa na daman, ka sa na hagun. Sannan huffi, in an ce huffi ne, ya zama da fata aka yi shi, ya zamanto a ɗinke ne, ya zamanto ana iya tafiya da shi, kar a samu tsago. Amma malamai suka ce ko akwai tsago, don da wuya ta ya za a ce sahabbai a irin halin da suke ciki na kuncin rayuwa da saharan da suke ciki a ce hufinsu ba zai yage ba, ba zai yiwu ba. To ko da akwai tsago, in dai sunansa huffi ne, kana iya tafiya da shi, zaka shafa. Amma idan ba za ka iya ka ɗaga kafanka ka tafi ba saboda fashewa, sai dai ka dinga jan kafan, kaga ya tashi daga huffi, to ba za ka shafa ba, wannan takalmi ne. Ina fata an gane.
To a wannan halin mutum zai shafa a kai. In mazauni ne, an bashi yawmun wa laila, yini da dare, ma'ana an bashi awa 24, ko kuma a ce an bashi salloli 5. Idan aka ce an baka awa 24, ba wai za ka tashi daga ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 12 zuwa 12, a'a, yanzu a ce ƙarfe 7 ne, yanzu in ka shafa to kana da dama na har zuwa gobe ƙarfe 7 ɗin irin warhaka. Kenan ana magana ne daga lokacin da wato ka fara amfani da shi zuwa gaba, an baka yawmun wa laila. Hakan nan wanda matafiyi fa an ba shi kwana 3. Matafiyi yana da kwana 3, mazauni yana da kwana 1. Kuma kamar da hadisin Safwan bin Usal ya nuna shi ma, yawmun wa laila lil muqim wa thalathata ayyamin lil musafiri illa an takuna janaba. Sai dai in an samu janaba ta kasance. Idan akwai janaba to wajibi ne mutum ya cire ya yi wanka. Amma an babu janaba to mutum zai dinga shafa akan huffi, in a zaman gari kwana 1, in a tafiya kwana 3. Bayan kara duk lokacin da alwala ta warware, shikenan ka je kai alwala, ka wanke fuskanka, hannayenka, shafan kanka. In ka zo wajen kafa, danshin ruwan da ka sa hannunka sai ka shafa saman huffin, daga kan wajen yatsun nan ka kawo shi zuwa wajen idon sawu, wannan maka ka ja shi, shikenan sai ka tashi ka yi sallar. Kaga wannan akwai sauƙi akan ka tsaya ka cire ka wanke, ka tsaya ka tsaya ka cire ka wanke ka sa, musamman in mutum ya sa saboda sanyi ko saboda kura na aiki ko makamancin wannan. Wannan shine huffi. Kuma wannan huffi kenan na? To yaushe ne shafan hufi zai fara aiki? Shin daga lokacin da ka sa ne ka alwala ko ka shafa, ko kuma a lokacin da alwalarka ta warware? Yanzu misali ƙarfe 2 na azahar sai kai alwala sai ka shafa akan hufi. Wannan alwala da kai azahar bata warware ba sai bayan isha'i ta warware, sai kai alwala sai ka shafa akan huffi bayan sallar isha'i. Kai kuma yaushe ka sa huffin? Azahar. To lokacin azahar din ne gobe azahar awa 24 gare ka, ko kuma ƙarfe 7 na isha'i din ne gobe ƙarfe 7 za ka shafa? Malamai sun yi magana a kai, amma al'asah shi ne lokacin da hadisi ya faru ka fara shafawa, lokacin ne zai fara wato aiki. To idan mutum ya sa huffi sai kuma ya sake sa wani safa a kai ko wani huffin kuma, in ya haɗa biyu fa, idan ya haɗa biyun, in ya fara shafa akan na biyun, to hukuncin yana kansa shi na biyun. In lokacin da ya cire to bai shafa akan hufi ba kenan. Amma idan ya shafa a na farko sannan ya sa na biyu, na biyun baya da hukunci, ka cire shi da baka cire shi ba duk ɗaya ne. To amma idan ka sha huffi ka shafa a kai sai kuma ka cire huffin, shin alwala tana nan ko ba ta nan? Nan wasu malaman suka tafi akan alwala ba ta nan. Me yasa? Ai farillan kafa asali wankewa ne, aka dawo shafa saboda akwai huffi. Yanzu tunda ka cire, illar da ta sa aka baka dama saboda samun huffin ne, an shafa akan huffi, an riga an cire shi, to ya tafi da wato hukuncin. Saboda haka wanda ya cire huffi bai da alwala. Wannan faɗin wasu ne fa, ba duka ba. Wasu ka ce a'a, cire huffi, ka sa huffi ka shafa kan huffi dalili ne da muka samu a shari'a, haka ne? To idan ka cire huffi baka da alwala, ina dalili? Suka ce to abin da ya tabbata da dalili ba za a kawar da shi ba sai da dalili. Yanzu idan kana da aure, in wani ya zo ya ce ina jin fa ka saki matarka, wani mai shakku zai ce ko? Amma fa gaskiya ba ka aure ta da sadaki da shaidu da wane ne ba, to sakin ma ka zama kana da yaƙinin ka sake ta, Daga text ne, daga aika ne, daga baki ne, daga wannan ya saura gare ku. Amma ka zama kana da yaƙinin ka aikata, saboda abin da ya tabbata da yaƙini ba zai gushe ba sai da yaƙini. Wannan ƙa'ida ce. Saboda haka idan mutum ya cire hufi, suka malaman da suka ce alwala ba za ta warware ba, suka ba da misali da shafan kai. Kana da kayi alwala, kana da suma a kanka, gashi ne a kanka, sai ka shafa, kayi alwala. Bayan ka shafa sai ka je kayi babin. Kana da alwala ko baka da alwala? Kana da alwala. To me yasa hufin? Da wannan suka ce alwala na nan ga mutumin da ya shafe wato akan hufinsa kuma ya cire. To ina ake shafa a hufi? Muka ce ana shafan saman hufi ne, amma da muna karantawa ana shafan hufi sama da ƙasa ne. Za ka ɗora hannunka na dama a sama, hannunka na hagu a ƙasa, za ka tafi da su. Wannan babu dalili. Za ka shafa sama hufi ne. Amma kaga addini kenan ba ra'ayi ba, kamar da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa law kana dinu bil ra'yi la kana asfal al hufi aula bil masi min ala. Da a ce addini ra'ayi ne, da ƙasan hufi ya fi ingancin shafa akan wato samansa. To idan mutum ya shafa hufi akan kwana ɗaya zai yi, da ya kwana kafin lokacin ya cika sai tafiya ta kama shi. To yanzu in yayi tafiya, yaya muddar zai zama? Zai gina akan muddarsa ta yau ne, ta gida ta kwana ɗayan ne, an jima lokaci yayi zai cire ya sake wani hukunci daban, ko kuma wannan kwanan da yayi zai gina a kai ya ɗora? A nan malamai suka ce idan mutum ya shafa akan zai da sunan zai zauna sai ya zama matafiyi, da hukuncin zama babu shi, zai aiki da hukuncin matafiyi, kwana uku ne zai je yayi ba tare da ya waiwai wannan ba. Haka wanda ya sha sa hufi akan zai yi kwana uku, zai yi tafiya na kwana uku, da ya shirya ya sa hufin, da ya yi tafiyan ashe abin bai yiwu ba, kwana ɗaya kawai ya juyo, shikenan babu zancen kwana uku. Na fata an gane. Yanayinka shine zai yanke maka wato hanzari na ci gaba ko kuma rashin ci gaba. Sai kuma yaya idan mutum zai shafa akan jawrab ko akan safa, shin zai yiwu a yi shafa akan safa? Da yawa malaman mazhaba sun tafi akan cewa ba za a yi shafa akan abin da yake ba fata ba, labudda ya zamanto fata kafin a yi shafa a kai. Amma an samu daga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, an samu sahabbai ɗaiɗaiɗai har guda 9 wanda suka yi amfani akan wato shafa akan jawrab. Shafa akan jawrab wannan ya tabbata daga sabon manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutum in ya sa safa bayan ya yi cikakken alwala, to zai iya shafa irin yadda zai yi shafa akan wato huffi. Menene dalili? Suka ce mu duba dalilin da shari'a ta sa a za a yi shafa akan huffi. Me yasa? Saboda kuncin ka cire ka sa, ka cire ka sa. A safa akwai wannan illar ko babu? Akwai illar, saboda haka illar za ta haɗa su. Za a iya a yi shafa akan safan ya zamanto na kutun ne ko na katan ne, na auduga ne ko na nylon ne, na zare, garen roban nan, ko da shi aka yi safa. Yawanci yanzu na roba ake yi, ko kuma safan da aka yi na auduga, suka ce shi ma za a iya a shafa kamar yadda za a shafa akan wato hufi na asali. Bayani akan matsalar shafa akan hufi wato suna da yawa. Malamai sun yi kai kawo duk dai don su kawo mana sauƙi A cikin lamarin, ina ganin a cikin abin da muka yi bayanin nan, mutum zai dan samu wani abu dai wanda zai zama dalili na shafa akan huffi. Babban abu dai ya zamanto huffin ya kama kafanka, zai yiwu ka tafi kuma ya rufe idon sawu, kuma ka sa shi da cikakken alwala, amma janaba in ta zo lalle ne sai ka cire kafin wato ka yi alwala. Ko? To Allah ya samu dace. Na'am. Gami da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jinkiri, sai sahabbai suka gabatar da Abdurrahman bin Auf ya yi musulmanci. Wannan mas'ala wato mas'ala ce da take nuna idan imam ya yi jinkiri, mamu suna iya gabatar da wani ya yi musulmanci ba tare da tsangwama ba, ba kuma ƙin limancin mutumin ake ba, sai dai ana ganin a yi sallah akan lokaci. Sannan kuma annabi ɗin ya nuna musu a wasu lokuta an yi hakan bai ga laifinsu ba. Saboda haka ne ya abin nan, saboda mun ji lokacin da Abubakar ya wuce yana sallah, Bilal ya ce kai mana sallah, ya wuce yana sallah, annabi ya zo, mutane suka fara tafi, annabi ya nuna Abubakar ya ci gaba, sai Abubakar ya ce ina zai yi, yayi baya, annabi ya zo ya wuce gaba, aka yi idar da sallah, sai yake ce da Abubakar, me yasa baka ci gaba ba lokacin da nace ka ci gaba? Zai ce ina zai yi ga dan Abi Quhafa ya sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan annabi ya nuna musu ingancin abin da suka yi ne. Shine da wancan ma annabi ya jinkirin zuwa, sai suka gabatar da Abdurrahman bin Auf ya wuce yayi limanci. To idan limamin ku yayi jinkiri, kamar yadda yawancin masallatanmu ana sa lokaci, in an sa lokacin sallah misali, idan imam bai zo ba, kuna sa za mu saurara imam minti 5 misali. Amma idan imam yana nan, ko da zai minti 10 ko fiye ma, a saurara masa ya yi alwalansa kafin ya zo ku yi sallah. Wanda yana da sauri ya yi sallansa ya tafi, kar ya tsaya yana ta gunaguni da wasu abubuwa. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ranar da ya fita sallah, ya tsaya a sahu, an tada iqama, sai ya tuna yana da janaba, sai ce makanakum, ku tsaya a inda kuke. Ya shiga ya yi wanka, ha? Ya dawo ya tsaya kuma aka yi sallah. Kaga addinin musulunci da'a ce. In babu da'a, yadda malamanmu suke gama, in babu da'a abu ba zai yiwu ba. Biyayyan nan, musamman mu 'yan Najeriya, wallahi muna da wayewa a abubuwa da yawa, amma ba mu da wayewa a wajen da'a. In an ce wannan shugabanka ne, kai masa biyayya. In an ce wannan malaminka ne, kai masa biyayya. Wannan limaminka ne, kai masa biyayya. Sai ka ce ai kai ma kana da yanci, ai ba shi kaɗai ba ne, ai wane ne. A'a, addininka ne ce ka yi biyayya ɗin. A biyayyan za ka samu albarka, kuma in ka yi wa wani, kai ma za a yi maka. Dole mu zamanto muna da wato biyayya, musamman ga limamanmu da malumanmu, ga manyanmu, mu zama muna da da'a. Kar mu zama irin zaman bariki, kowa ya yi abin da yake so, ba ruwan kowa da kowa. A to in ba ruwan kowa da kowa ba, sai ka zauna a gidanka ka yi sallah ba. Da ka ji kiran sallah, me yasa ka zo masallaci? Ba ka zo ne ka samu lada ba? To wannan ladan da ake cewa za ka samu din, a da'an da za ka yi ne za ka samu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idza kabbara fakabbiru, ko inna ma ju'ila al-imam li yutamma bih. An ce Imam ne don ku yi koyi da shi. Amma wani imam bai daga ba ya daga, wani bai ruku ba ya ruku, wani yana jira imam ya sallama ma yana ya gaji. In ka yi ma ina za ka je? Allah ya ganar da mu. Na'am. Na'am. Mun karanta hadisin ba ƙarshe?
قال وحدثني عن مالك قال وحدثني عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار.
ما في صوت.
قال وحدثني عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار أنهما أخبراه أن عبد الله بن عمر قدم الكوفة على سعد بن أبي وقاص وهو أميرها، فرآه عبد الله بن عمر يمسح على الخفين فأنكر ذلك عليه. قال له سعد: سل أباك إذا قدمت عليه. فقدم عبد الله فنسي أن يسأل عمر عن ذلك حتى قدم سعد، فقال: أسألت أباك؟
قال: لا. فسأله عبد الله فقال عمر: إذا أدخلت رجليك في الخفين وهما طاهرتان فامسح عليهما. قال عبد الله: وإن جاء أحدنا من الغائط؟ قال عمر: نعم، وإن جاء أحدكم من الغائط. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر قال أن عبد الله بن عمر بال في السوق ثم توضأ فغسل وجهه ويديه ومسح رأسه، ثم دعي لجنازة ليصلي عليها حين دخل المسجد.
Na'am.
ثم دعي لجنازة ليصلي عليها.
Na'am. Alaiha.
نعم.
Alayya gulum mai rufa mai.
ليصلي عليها.
Na'am.
بعد.
Na'am. Ma ina.
حين دخل المسجد فمسح على خفيه ثم صلى عليها.
Mal rahimahullah yake cewa wa haddathani an Malik an Nafi' an Abdullah ibn Dinar ko an Nafi' wa Abdullah ibn Dinar su biyu suka rawaito suka bashi labari. An Abdullah Ibn Umar qadima al-Kufata ala Sa'd ibn Abi Waqqas wa huwa amiruha. Abdullah dan Umar ya je Kufa ya tarar da Sa'ad bin Abi Waqqas shine gwamna a wancan garin. Fara'ahu Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya gashi Sa'ad bin Abi Waqqas yamsahu ala al-khuffain, yana shafa akan huffinsa. Fa ankara alaihi dhalik, sai Abdullah Ibn Umar yayi inkari wato na shafan huffi da Sa'ad yake yi, ya ga kamar bakon abu ne. Fa qala lahu Sa'ad, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sal abaka idza qadimta alayhi, in ka je Madina ka tambayi mahaifinka. Fa qadima Abdullah, Abdullah Ibn Umar sai ya zo Madina, fa nasiya an yas'ala Umar an dhalik, sai Abdullah ya manta akan ya tambayi mahaifinsa wato Umar akan abin da Sa'ad ya gaya masa. Da aka zo haka hatta qadima Sa'ad, har Sa'ad bin Abi Waqqas din ya zo Madina. Fa qala, shi Sa'ad bai manta da mas'alar ba, asa'alta abak ya Ibn Umar, ka tambayi babanka Umar? Fa qala la, sai ya ce a'a ban tambaye shi ba. Fa sa'alahu Abdullah, to a nan ne Abdullah ya zo ya tambayi mahaifinsa, dama ya manta ne. Fa qala Umar, Umar ya ce idza adkhalta rijlayka fil khuffayn, idan ka sa kafafuwanka biyu cikin khuffi, wa huma tahiratani, kaji shi yasa dazu muka ce sai ka gama alwalan sannan ka sa kafan, kar ka wanke ɗaya ka sa sannan ka wanke ɗaya. A ka yi cikakken alwala sai ka sa ta dama sai ka sa ta hagu. Sai ce famsah alaihima, ka yi shafanka akan huffinka ɗin. Qala Abdullah, Abdullah ya ce wa in jaa ahaduna min al-ghaib, ko da ɗayan mu ya zo daga ga'id ne, ko da mutum bayan gari yayi, ba wai alwala ta kare saboda iska, kaga yana gani kamar wannan akwai bambanci da ga'id, ko da hakan ne. Fa qala Umar, Umar ya ce na'am wa in jaa ahadukum min al-ghaib, ko da ɗayan ku ya dawo daga bayan gida, in dai ya zo alwala to ya shafe akan huffinsa ba tare da ya cire ba. Wadih. Malik wa hadathani an Nafi an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar bala fi suq thumma tawadda. Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma ya je yayi bawali a kasuwa, ya je kasuwa bawali ya kama shi sai je bawali, ba wai a cikin kasuwa a cikin jama'a yayi bawali ba, ku gane. Bala fi suqi ba kamar kakka ɗauka hadisin bala fil masjidi ba kamar wancan ba ne. A kasuwa akwai gurin da ake keɓewa ko inda mutum zai je ya yi tsuguna. Ibn Umar sai ya yi bawali a wannan irin wurin, thumma tawadda sai ya alwala, fa ghassala wajhahu sai wanke fuskarsa, wa yadayhi da hannayensa biyu, wa masaha ra'sahu sai shafe kansa. Thumma du'iya li janazatin, sai aka kira shi zuwa ga jana'iza, li yusalliya alaiha, don ya sallaci wannan gawa. Hina dakhala almasjid, yayin da ya shiga masallaci, fa masa ala khuffaihi, yayin shafa akan huffinsa biyu, thumma salla alaiha, sai ya sallaci wannan gawar. Kaga kenan Ibn Umar ya fahimci mas'alar kuma yayi aiki da ita. Khairul ilmi al'amalu bih. Na'am.
قال: وحدثني عن مالك عن سعيد بن عبد الرحمن بن رقيش الأشعري أنه قال: رأيت أنس بن مالك أتى قباء فبال، ثم أتي بوضوء فتوضأ فغسل وجهه ويديه إلى المرفقين ومسح برأسه ومسح على الخفين، ثم جاء المسجد فصلى.
Na'am.
قال يحيى: وسئل مالك عن رجل توضأ وضوء الصلاة ثم لبس خفيه ثم بال ثم نزعهما ثم ردهما إلى رجليه ليستأنف الوضوء، فقال: لينزع خفيه وليغسل رجليه، وإنما يمسح على الخفين من أدخل رجليه في الخفين وهما طاهرتان بطهر الوضوء، وأما من أدخل رجليه في الخفين وهما غير طاهرتين بطهر الوضوء فلا يمسح على الخفين. قال يحيى: وسئل مالك عن رجل توضأ وعليه خفاه فغسلهما فمسحهما فسهى عن المسح على الخفين حتى جف وضوءه وصلى. قال: ليمسح على خفيه وليعد الصلاة ولا يعيد الوضوء. قال يحيى: وسئل مالك عن رجل غسل قدميه ثم لبس خفيه ثم استأنف الوضوء، فقال: لينزع خفيه ثم ليتوضأ وليغسل رجليه.
Man rahimahullah ya ce wa haddathani an Malik an Sa'id bin Abdurrahman bin Ruqaysh ya ce ra'aytu Anas bin Malik ata Quba, ya ga Anas bin Malik radiyallahu an ya zo Quba, fa bala, sai bawli a can, thumma ata utiya bi wudu'in, aka kawo masa ruwan alwala, fa tawadda'a, sai alwala, fa ghasala wajhahu wa yadayhi ila almirfaqain, ya wanke fuskarsa da hannayensa biyu zuwa gwiwan hannu, wa masaha bi ra'si, ya shafa kansa, wa masaha ala al-khuffaini, sai Anas ya shafa kan huffinsa, thumma jaa al-masjid fa salla, sannan ya zo masallaci yayi sallah. Kaga shi ma da shi yake aiki. Wasu ila ko kun ce qala Yahya wasu ila Malikun an rajulin tawadda'a wudu'a sala, mutumin da ya alwala alwala ta sallah cikakkiya, thumma labisa khuffai, sai ya sa huffinsa, thumma bala, sai je bawali, da ya dawo maimakon yayi alwala ya shafa, thumma naza'ahuma, sai cire huffinsa din bayan da yayi da alwala, thumma raddahuma, sai mayar da su fi rijlaihi, a kafafuwansa. Ayasta'nifu alwudu'a, shin zai fara sabuwar alwala ne? Fa qala, ya ce liyanzi' khuffaihi, ya cire huffinsa din gaba ɗaya, wal yaghsil rijlaihi, ya wanke kafafuwansa din sabon wankewa, don ba zai shafa akai ba tun da ya zo ya cire. Wa inna ma yamsahu ala al-khuffain, ai a wanda zai shafa kan khuffaini shine man adkhala rijlaihi fil khuffaini, wanda ya sa kafafuwansa din cikin khuffi, wa huma tahiratayn bi tuhri al-wudu, kafafuwan suna da tsarki, tsarki na alwala. Wa amma man adkhala rijlai, amma mutumin da ya sa kafansa a cikin khuffaini din, wa huma ghairu tahiratayn, su ba tsarki ne suke da shi ba, bi tuhri alwudu, da tsarkin alwala, fala yamsahu ala al-khuffaini, ba zai shafa kan khuffin ba. Qala Yahya, Yahya ya ce wasu ila Malik ar-rajul, gami da mutumin da tawadda wa alaihi huffa, yayi alwala da hufinsa a kafansa, fasaha an yamsa ala al-khuffain, sai ya manta akan ya shafa kan hufin, kawai da ya wanke hannaye ya shafa kai sai ya zauna bai shafa kan hufi ba, kaga alwala bata cika ba, hatta jaffa wudu, har alwala ta bushe. Can bayan wani lokaci bayan hakan ma wa sallah, har ya tashi yayi sallah. Qala, sai ce liyamsah ala khuffaihi wal yu'id salata wa la yu'id al-wudu'a, ya shafe huffin ya tashi ya sake sallar da yayi, amma ba zai mayar da alwalan ba. Wannan kamar maganar da muka yi a farko, wajibcin muwala tare da tunawa ne, shi yasa aka ɗauke wancan bayanin da muka faɗi. Qala Yahya, Yahya ya ce wasu ila Malikun, Malik ya ce ar-rajul, game da mutumin da ghasala qadamaihi thumma labisa khuffai, ya wanke hannayensa sai ya sa huffin, na ghasala qadamaihi thumma labisa khuffaihi, haka ne ba? Ya wanke hannayen.